لا حول ولا قوة إلا بالله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا أنت، سبحانك وتعالى. استغفر الله، حسبي الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. كاملا يقينا صادقا خاشعا توبة
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa. Na roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Ubangiji Allah ta'a, sa'annan suka yi kyakkyawan biyayya suka yi biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, muna roƙonka tabbatuwa akan aqidan sunna. Ya Allah, ka ƙarfafa mu kan aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ka rayar da mu gobe kiyama Ahlus sunnati wal jama'a. A bayan babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga kasa mai albarka, gari mai albarka, a ƙasar Jaman, garin ko birnin Hamburg, a cikin masallaci da ake ma suna Jami'a ko Masjid Ar-Rahma. Muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Sa'annan muna roƙon Allah har ila yau tabbatuwa a bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda abubuwa guda biyun nan da muke roƙon Allah, ko ya za ka yi ibada, ko ya za ka yi ibada, sharati guda biyu ne, bi ma'ana conditions guda biyu ne. Bai yiwa Ubangiji Allah ya karɓi ibadan sai da wanga conditions guda biyun nan. Na farko al-ikhlas, sannan na biyu al-mutaba'a. Ikhlasi shine kai aiki don Allah, yana da mahimmanci ƙwarai. Duk lokacin da kaga manzo Allah na cewa ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, yana daga cikin al-ikhlas, ikhlasi. In kai aiki babu ikhlasi, kai aikin banza. Ko ya aiki yayi kyau, ka je gaban Allah babu ikhlasi, to zai zama aikin banza, yafi ban tsoro. Shi yasa da manzo Allah zai yi bayanin da abin da ke da alaka da ikhlas, shi manzo Allah ce akhwafu ma akhafu alaikum, Yace akhwafu ma akhafu alaikum, abin da nafi ji muku tsoro, ashirkul asghar. Manzo Allah ya ce shirka kankani, bi ma'ana akwai shirka babba. Shirka babba shine tara Allah da wani, kamar yadda mutanen Annabi Nuhu, mutanen Annabi Salih, ka ɗauka wani ka tara Allah da wani, ka kai wani matsayin Allah. Shin na in an kai gaban Allah, ba aikinka da Ubangiji Allah zai karɓi. Ka fi kowa sallah har a kira ka sallau, ka fi kowa azumi har a kira ka dan azumi, ka fi kowa zakka har a kira ka mai ba da zakka, ka fi kowa zuwa aikin haji har a kira ka, ko kuma ka fi kowa sallan juma'a har a kira ka dan juma'a, ko ka fi kowa zuwa aikin haji har a kira ka sarkin aikin haji. Wallahi in dai kana tara Allah da wani, to aikin banza za ka yi. To shine mutane ba su gane ba. Shirka da kake ganin nan, kaka bar sallan ka rude ka. In kana tara Allah da wani, aikin banza ne. Saboda shirka Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura. Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amal, za mu kawo aikin da suka gabatar. Ashe kai aiki, domin inda Allah ce wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an manthura, bi mana ai aiki kenan, ko ba aiki ba? In ji Allah ya ce zan mai da shi kaman toka ya bi cikin iska. Kana sai gaban Allah baka da komi gaban Allah. Shirka, shirka, tara Allah da wani, tara Allah da wani, muyi bayanin shi yanzu, domin bai yiwa a fara karatu ba yi batun shirka ba. Shi yasa mun zo kan shi yanzu, mun shiga ciki sosai, mu ga illan da shirka zai yi ma rayuwanka. Shi manzo Allah ya ce ashirkul asgar, wanga shirka shine ashirkul akbar. Ashirkul asgar shine ƙaramin shirka, riya, show off to please people. Kana aiki don a yaba maka, kana aiki don a ce alhaji ya fi iya kowa, a ce malam ya fi kowa iya yi, ai malamin ga ya fi kowa iya karatu, ai alaran ga shi kaza, ai khutuba ya fi kowa iya khutuba, ya fi kowa kaza. Allah bai son wannan aikin. Shi yasa Allah da kanshi ya ce
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Dole bayan an samu aikin, an sa ka sallah, azumi an sa ka, aikin haji an sa ka, umra an sa ka, zakka an sa ka, qiyamul laili an sa ka, wazi an sa ka, khutuba an sa ka, duka yana da asali. Har yanzu Allah bai karɓa. Dalili, Allah ce wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Kakai wasa ka hada ni da wani, domin ni Allah ina da kishi ƙwarai. Sai sa nike tunasar da kaina da ni da ku, musamman ma na gamu da maza, nike tunasar da maza batun shirka, domin in duniyan ga ina jin bayan Allah ba wanda ya kai maza kishi. Mun fi mata kishi. Nan ga kana ka je ka wani aika aika, matanka ta ce ta yafe ya a manta, amma kai in matanka ta wani abu baka mantawa, ko dai kuna mantawa? Shi yasa mata ku tuna, ku sani fa ba mu mantawa, ba mu mantawa. Ko mun ce miki to na ji na yafe, bai yafe ba, yana jiran ran da zai sami kiyaye maganin ki. Domin mu ba mu mantawa. Ko ya aka hada mu da wani, wallahi ko muna kwana yana zuwa cikin idonmu ne, ko ba ka? Shi abin ke zuwa cikin idonka. In kana ci abinci yana zuwa cikin tunaninka. In kana shi kaga jikinka na vibrating, jikinka na vibrating, lafiya an hada ka da wani. Amma mata na mantawa, amma mu maza ba mu me. To in dai kai in an tara ka da wani kana vibrating, kana ji. Allah ya yi haka ne, ya baka wannan ne don ka gane shi man ka tara shi da wani, kiyama baka karewa lafiya gaban shi. Shi yasa wallahi na rantse da Allah da ya halice ni da wanda ya halici sama da kasa, mushriki gaban Allah bai shiga aljanna. Duk wanda ke gaya maka kaman akwai abin da za yi, karya ne. Allah ya riga ya declare. Wani ya tambaya ya kuka yi ku sani, mun sani, Allah ya gaya muna.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Wannan ayoyin suka tabbatar muna in dai ka kai gaban Allah mushriki, in ka tuba, Allah ya ce إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا. In dai ka tuba, ba da kai ake ba. Amma ka kai gaban Allah mushriki, Salatul Fati na daidai da Qur'ani so 6,000, wallahi kai dan wuta ne. Kagan ana bayanin shirka, dole mu kawo na zamaninmu. Bai yi wa Abu Lahabi ya mutu, kullum ta shi ba misali da shi, ya mutu, ya mutu. Shi yasa mushrikin zamanin mun ga, wanda ya kawo shirkan zamanin mun ga da ke addaban mu cikin zango, shine Shehu Ibrahim da Shehu Tijani. Wallahi ba a taba wanda suka durmiyar da al'umman zango kamar Shehu Ibrahim da Shehu Tijani ba. Shi yasa ya kamata kullum mu ta ce musu Allah ya isa, domin ba don su ba da muna zaman lafiya. Amma in an kira su, kaga cikin wannan rawa, ka gani ko ya kai ma jama yana batun Shehu Ibrahim, ko ina ne kai yana batun shi, ko ina, ko ina. Domin akwai wanda ma suke kawo shi jaman nan ko? Eh? Wallahi Gumari ba sufe ne, amma shi ya ce inna Ahmad Tijani, ya ce kun ga Ahmad Tijani, ya ce bayan manzon Allah, ji Gumari ba sufe dan wanshi fa, ya ce ba a taba wanda ya kawo mummunan aqida kamar Ahmad Tijani ba. Shi ka ce Gumari har da kai ba dan wanka ba ne, ba sufe ba. Ya ce ai ba ku sani ba ne, ليس معدودا عندنا من المسلمين. Kaji ko kwando na ce mutan kadi na yoyo. She Gumari ya ce ai ni ban taba ma kidaye Shehu Tijani musulmi ba. Kaga da Gumari ya zo cikin zanzan yanzu ba karewa lafiya. To amma Gumari da Ahmad Tijani cousins ne cikin Morocco. Gumari, ku je ku tambaya wane ne Gumari, ku yi fada da shi. Amma ina jin ba wani malamin sunna da ya wanga ko yake wanga magana, wani ma zai batun Shehu Tijani shi yana bi gefe gefe. A wannan mu ba mu ba. In kai baka ji kunya kai barna cikin addini ba, ni ba zan ji kunya ambata sunanka ba. Yasa Allah ya kare mu lafiya. Shi yasa bayan Allah ibada Allah bai karɓa she me an kyautata zuciya. Ko kai matan da bata sauraron kowa, she kai kafi son ta da kowa. Ya kuke ji? Amma mace na kira tana batun maza, ta kira namiji kaza, tana namiji kaza, tana batun kaza. Don Allah cikin mu duka wake son ta? Akwai wanda ya ce manzo Allah, ya Rasulullah, ya kai ma'aiki Allah, imra'ati la taruddu yada lamisin. Malumma suka ce ma'anar hadisi shine tana gaida kowa. Yace mata na, Alhaji sanna zuwa, Alhaji kwan lafiya, ya kuke samari, ya kuke, ita kowa kowa in ta fita kanta kai ta san wani, ta san wani, ta san wani. Shi yana damu mijinta. Shi zo wurin manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ga abin da mata na ke yi. Allahu akbar. Kun san jawabin manzo Allah? Yace talliqha, je ka sake ta. Domin irin wannan matan nan ta bata maka kidney, ta bata maka zuciya, ta duba, ta ba aika ta gadan maka diabetes, ta baka kidney failure, ta ba duba. Ai mutane da kuke ganin gafa gida ne fa ciwon nan. Kisa in ka ga packaging problem ne, gudu. Tun kai da kanka baka zama mai ba, baka zama vegetable ba. Allah ya kare mu baki ɗaya. Shi yasa muke bayanin, ina bayanin wanga abin don ni da ku duka mun san yanda tara ba mu son kishi. Shi yasa an kawo mana misali shi mu gane yanda lamarin Allah yake. Shi yasa Allah ya kiyaye mu da wannan. Sannan aiki kuma dole a saka. Akwai wani bawan Allah da ake kiransa Ibrahim ibn Adham. Ibrahim ibn Adham tabi'i ne, babban malami ne, wanda yake ina ji Ibn Ma'in ma shan da ya ce Ibrahim ibn Adham ya ce alimun thiqa. Ahmad bin Hanbal ma yayi maganarsa. Sai dai sufawa kaji suna bayani Ibrahim ibn Adham, suna karya daban-daban game da shi. Kyale suka saurari abin da maluman sunna suka faɗi gare shi. Ibrahim ibn Adham wata ranar malumma suka ce marra bi suqil Basra. Yayi rayuwa daga Iraq, sai ya taka, yana takawa a cikin kasuwan Basra, yana tafiya cikin kasuwan Basra. Fajtama alaihi nas, shi mutane suka taru kan shi domin sun gan shi babban malami ne, ga arziki, ga ilimi, ga tsoron Allah. Eh, ga arziki, ga ilimi, ga me, Ga tsoron Allah. Don ana kira, ana ce mai Shehu Zuhad, yana gudun duniya. Ga duniya Allah ya bashi, amma yana me? Yana gudun duniya. Ibrahim ibn Adham shi aka taru kan shi. Kun san samari mafi yawanku, Allah ya muku albarka. Yanzu da an ce ga malami wani, shaga ana shekawa jagan shi, ko da an ce ga shugaba zuwa, Bala Lau zuwa, ana Allah Allah ji a saurare shi. An ce ga Malam Kabiru, ana Allah Allah, ko ba haka ba? To ire-iren wannan zamanin na irin su Ibrahim ibn Adham kenan. Malam da ya shigo cikin kasuwa, shi aka taru kan shi. Ibrahim ibn Adham ya ce, "Lafiya?" Suka ce, "Wallahi muna da matsala ne, tunda mun ganka to buƙata ya biya." Ya ce, "Menene matsala?" Suka ce, "Ibrahim, ya kai Ibrahim," ko kuma suka kira shi da alkunyansa, shine ya Aba Ishaq. Suka ce, "Ya Aba Ishaq, muna da problem, muna da matsala, yana addaban mu, kuma abin yana da alaka ne da alkitabu was sunna, kuma kai ne ga kunan ku ne." In an ce tabi'i, wanda bai ga manzon Allah ba ma ya ga sahabbai. Ya kamata mu yi wanga bayani, lazim an nu'arrif ko kuma mu yi ta'arifi game da me tabi'i. Sahabi shine man asara nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mu'asara, asha ma'ahu, asarahu, yayi rayuwa da shi, wa amana bihi, yayi imani da shi, wa laqiyahu, kuma ya gan shi. Domin akwai mu'asara biduni me liqa, an iya sun yi zamani amma ba su hadu ba, ko ba haka ba? Da yawan mu kaman dattawan ga na san diwa sun yi zamani da Malam Abubakar Gumi, amma ba ku gan shi ba, ko kun gan shi? Ba ku gan shi ba, ku taɓa gamuwa da shi ba. To akwai wanda za su gamu da manzon Allah amma ba su gamu, za su yi rayuwa da manzon Allah amma ba su gamu da shi ba. To wannan yayi rayuwa da manzon Allah, ya ga manzon Allah, ganin manzon Allah kurum bai mai da kai sahabi. Kun gane karatu? Saboda in ganin manzon Allah kawai na mai da kai sahabi, Abu Lahabi sahabi ne, Abu Jahl ya zama me? Uqbat ibn Abi Mu'ayth ya zama me? Umayya ya zama. Shi yasa she mu ce har yanzu ya kamata a je da ta'arifin nan. Shi yasa Ibn Hajar she kuma buɗe ta'arifin, ya ce bayan rayuwa da shi, bayan gamuwa da shi, wa amana bihi, sannan yayi imani da shi. Sannan yanzu in an samu gamuwa da manzon Allah, aka samu rayuwa da manzon Allah, aka samu imani da manzon Allah, zan tambaye kun gani ko kun gane karatun. Har yanzu sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Ba sahabi ba ne. Sahabi ne mana. Ya gamu da shi fa, yayi rayuwa da shi, yayi imani da shi, ya kamata ya zama sahabi. Magana ya kare? Bai kare ba. To me yasa? She ya mutu kuma mumini. Domin ana iya ka gamu da shi, ka yi rayuwa da shi, ka yi imani, ƙarshe ka yi me? Ka yi ridda. Shi yasa malumin hadisi da kuka ana cewa malumin hadisin nan, duba, mutane ne Allah ya zaɓe su don kare addinin ga. Shi yasa dole ka ga yana criticize Imam Bukhari, wallahi toyin da ake sama batar yake tafiyan nan ya fi shi wayo. Kun san akwai toyi da muke ba yaran mu ko? In an sa mai batar, shi a juya, a juya, a juya, shi ka ji karr yana tafiya ko? To wannan toyin na ya fi shi me hankali da wayo, kamar irin Kala Kato masu suka. Toyin na ya fi shi me. Sannan kuma wanda kuma yake sauraron wanda ke zargen maluma hadisin nan, kamar wanda kuma toyi nan na tafiya, shi kana ce, "Toy, kwan lafiya, ya sunanka?" Aha, to kaga sun fi toyi me hauka. Ina son ku gane ba su da hankali sam. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Shi yasa yanzu wanga shine sahabi. To wani ne tabi'i? Tabi'i shine wanda bayan mutuwan manzon Allah, shi bai ga manzon Allah ba, ma ya ga Abubakar, ya ga Umar, ya ga Uthman, ya ga Ali bin Abi Talib. Su ake ce ma me? Tabi'i. Shi sa Ibrahim bin Adham tabi'i ne. Bai ga Annabi Muhammad ba, amma ya ga wa? Ya yi rayuwa da sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi suka ce, "Ya Ibrahim, ya Imam, muna da matsala." Ya ce, "Mene matsalan?" Suka ce, "Malana nad'u, ai bi mana nad'u Allah fala yustajabu lana. Malana nad'u Allah fala yustajabu lana." Suka ce, "Ya Imam, muna da matsala. Matsalar mu shine nad'u Allah, muna addu'a. Allah ya ce, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, wa idza sa'alaka ibadi anni Fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ubangiji Allah ce, idza sa'alaka ibadi anni, idan bayi ina suka tambaye ka game da ni, domin ba su san ni ba, kai ka san ni. Shi yasa zan maka bayani, ka musu bayani, ka gaya musu inni qarib, ina kusa da su. In suna neman wani abu, ka su je wurin kowa, su gaya min na ji. Eh, ko me kake nema wurin Allah? Allah ce kaka je wurin kowa. Ba wani malamin da she ka je wurin shi shane ya je maka wurin Allah. Ba wani waliyin da ka je wurin shi ya je wurin Allah. Wallahi bari mu je wurin akwai she ka ji wani ya bar har Kumashi fa. Kumashi, birnin Kumashi. Kumashi ma da sauƙi, wani ya bar Accra. Accra, birnin Accra ga Ghana gaba dai capital kenan. Ya hau mota ya kuma sallake Kumashi. Ya kuma kai Kumashi bai saya ba, ya kuma wuce kuma su Suame. Za shi na, wai za shi Salaga, za shi Talkwa. Menene? Wa akwai wani mutum wurin nan. Shi ne ana neman biyan buƙata, za a je wurin shi, shi zai je wurin Allah ya biya maka buƙata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba Accra ba. Wani ma na yana Hamburg ga fa, duba irin waye wanda Allah ya buɗe na duniya ga fa. Wai zai sako a je wannan kauyen Talkwa, kauyen Pusiga, a zana mai rubutu, a sa cikin takarda, a aiko mai daga Hamburg. Sannan kuma ya aika euro a ba wannan mutumin. Euron da ka bashi nan na nuna gajiyayye ne. Euron da ka bashi yana nuna me? Gajiyayye ne. In ji Ubangiji Allah ce, kar ku je wurin kowa, she dai a'a, wanda zaka je wurin shi nan zai gwada maka yayi zaka yi addu'a. Domin addu'a da kanshi da kuke ganin ga, in baka iya shi ba ka gaji. Shi yasa kun ga wa'in suna cewa, "Malam, na ji man na yi wo." Wani ma na iya ce kaman, in ka ce, "Wallahi malam, ina da wani biyan buƙata, amma ya zan yi?" Sai ka ce mai ita istighfari. Sai ce, "Malam, na ji man na yi wo." Ko haka? Ka ce ita istighfari. Don manzo Allah ya ce duk wanda ya lazimci istighfari, ja'ala Allahu lahu min amrihi yusra. Shi ce, "Malam, na istighfari." In ka ce mai, "To, in da ka istighfarin nan ka ta yin 100 da safe, 100 da," shi ce, "Malam, ba 100 ba, ina 700." To 700 ne shine me? Shine problem. Dan bai wa manzo Allah ya kira namba, namban bai da amfani. Bai wa manzo Allah ya ce 3 bai da amfani. Bai wa manzo Allah ya ce 7 bai da amfani. Bai wa manzo Allah ya ce 100 bai da amfani. Bayan Allah, kowane namba, duk mathematician da ke nan ga ya san namba na da me? Yana da amfani. Bai yiwa a ce maka ansan ga za a baka wani, ya sunan shi, wani maths ka yi, ka work a samu ansa. Ansan na an tun san 10 ne, ko ba ka ba? She ka zo, she ka zana 8. She ka ce, ba ma 8 ba, she ka zana 888. Mun gane ko? Da yawa kenan, ba 8 guda ba. Da aka zo aka ce 8 guda ne, she ka ce, "A, ga shi na baku 8 fudu. Ya yi?" Sun ce, "A, 8 gudan muke so." 8 fudun nan bai da me? Bai da amfani. Haka in manzo Allah ya ce maka yi uku, in kai bakwai bai da amfani. In ya ce kai bakwai, kai ce ni 750 nike yi, waye saka? Manzo Allah ya san 750, bai ce a yi ba. Ya baka saya na manzo Allah, ka fi shi wayo ne, ka fi shi hankali ne, kai ka fi shi kyau ne. Ko bakinka ya fi manzo Allah iya karatu ne? Ko ka fi manzo Allah wayo ne? Shi yasa in ka ga an ce manzo Allah ya tashi da safe yana addu'a, "Astaghfirullah wa atubu ilayhi," ko kuma manzo Allah na cewa, "Allahumma a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq," so uku. Barin gaya maka, sikiritin addu'an nan shine so ukun nan. In ka wuce, ka kare naka. In ka wuce, kaman ka ce manzo Allah bai san amfanin numbers ba, kai ka san me amfanin manzo Allah ko ba shiga gaban manzo Allah. La tuqaddimu bayna yadi Allahi wa rasuli. Ba shiga gaban, in ka shiga gaban manzo Allah, bukatan ka bai biya. Sai ka ga wani wawa ya zo ya zauna, "Istighfari, zan ba ku addu'a, ku yi hasbunallahu wa ni'mal wakili 450." Ka ji wawa. Ka fi manzo Allah wayo ne? Ka fi manzo Allah sanin 450 ne? Shi yasa yayi me? Yayi very, very important. Shi yasa Allah ya ce, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Shi yasa addu'a ana zuwa, in da kai addu'a kana zuwa wurin Allah direct ne, ba ka zuwa wurin kowa. Nan ga Ubangiji Allah ya ce, aya biyu na ja, na ja "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Sannan kuma ayan farko da na ja, Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ce ud'uni, ka gaya ma bayina ud'uni, su kiraye ni. Me kake so? $100 million. Allah ce kira ni na baka. Baka da lafiya, Allah ce ud'uni, kira ni ka ce ya Allah ban da lafiya. Ya ce astajib lakum, na ansa kiranka. Wani ayi magana ga ya ce ai ba yau na fara kira ba. Zai baka iya kira ba ne, baka iya kira ba ne. Ya kamata ka iya kiran Allah. To wayan ga mutanen nan da suka taru wurin Ibrahim ibn Adham, sai suka ce ya Imam, malana nad'u Allah fala yustajabu lana. Muna kiran Allah, Allah ya ce mu kiraye shi, muna kira amma buƙata bai biya. Na sa kun da ke da problem nan ga. Yayi qiyamul layl, yayi azumin litini da Alhamis, wani ma yana ayyamul bid, wani ma yana siyamu Dawud, yasumu yawman wa yuftiru yawma. Wani na karatun Qur'ani, wannan azkar. Wani da an kare sallar asuba bai tashi she yayi azkarus sabah, da an kare da yamma kuma yayi azkarul masa. Wani zai shiga gida yayi addu'a, in zai fita yayi addu'a, in zai kwanta yayi addu'a, in ya tashi yayi addu'a, amma har yanzu buƙata bai mi ba, bai biya ba. Wani na nan ga za je 20 years kenan bayan Allah, ba taimakon da bai gida ba, ba fi sabilillahi da bai bayar ba, ba aikin alheri da za a yi bai sa kai ciki ba, amma har yanzu yana neman takarda bai samu ba. Wani na neman zuwa kasan waje, har yanzu buƙata, an ce ayi addu'a yayi. To irin wannan problem nan ke wannan zamanin nan. Wani na neman haifuwa, yayi aure, ga arziki, ga lafiya, ga mata, ga komai, amma ba yara. Yayi yayi, ba doctor da bai je ba bai yi ba. Wato ana addu'a amma har yanzu buƙata bai mi ba, bai biya ba. Kuma wangan nan general problem ne. Zuwan ku nan ga tabbatuwan kuma cikin kasan Jaman na nuna cewa ku riko kuna da buƙata. Domin wallahi ba don buƙata wa zai zo nan? Wani ma yanzu haka ya gaji, yana so ya je gida. Kuma ga falaren fata, ga gidaje manya-manya, ga wane, ga sanyi, ga zafi, amma yana ya gaji, yana son me? Ya je gida. Ai wanga dukkan kana gane ne yake zama wani abin ka zo ne shi ya zama wani abu daban, ko ba haka? Buƙata bai biya ba. Shi yasa irin wannan problem suna da shi. Shi suka je suka ce ya Imam, malana muna kira, muna addu'a, buƙata bai biya. Mu ji jawabin da ya ba su. Yace li'anna qulubakum matat bi asharati ashiya. Li'anna qulubakum matat bi asharati ashiya. Awwalan annakum araftum Allah falam tu'addu haqqahu wa za'amtum annakum tuhibbuna rasul Allah thumma taraktum sunnatahu. Qara'tum al-Qur'ana wa lam ta'malu bihi. Akaltum ni'mata Allah wa lam tu'addu shukraha. Qultum inna an-nara haqq wa lam tahrubu minha. Qultum inna al-jannata haqq wa lam ta'malu laha. Qultum inna al-mauta haqq wa lam تستعدوا له. انتبهتم من النوم واشتغلتم بعيوب الناس ثم تركتم عيوبكم. Sai ya ce musu dafantum mautakum wa lam ta'tabiru bi. Yace zuciyanku ya lalace. Yace li'anna, suka ce muna addu'a buƙata bai biya, muna addu'a ba mu ganin progress, ba mu ganin, ba mu samun biyan buƙata. Shai Ibrahim ya ce li'anna qulubakum matat bi asharati ashiya, ay sababu adami istijabati du'a mata qulubakum, ko kuma li'anna qulubakum, zuciyanku, matat bi asharati ashiya, ya mutu. In abu ya mutu yana da amfani? Allah ce, manzo Allah ce ala inna fil jasadi mudgha. Yace cikin zuciya akwai wani soka. In sokan yayi kyau, komi yayi kyau. In sokan ya lalace, komi ya lalace. Aka ce manzo Allah mai kenan? Yace alqalb, zuciya. In kaga ka shiga aljanna, zuciyanka ne. In kaga ka shiga wuta, menene? Zuciyanka. Amma kiyama ya zo ya ce ma Allah, ya Allah, ni fa ban san da aka yi na zan shiga wuta ba, ban san da aka yi ba.
Ni dai ina cikin jiki ne, amma kafa da hannu da kai da wane ne suke ta tafiya da ni. She doki aikin duka zuba musu. Shi su masu ce Allah, mu kuma da ka halice mu ba mu motsi. Hannu ya ce ni Allah ni ban motsi, kafa ya ce ni ma ban motsi, kai kuma ya ce ni ma ban motsi. She Allah ce to lafiya. She su ce Allah da zuciya ya shiga sannan muka fara motsi. Shi yasa ba mu taba ba she da shi shine injin. Suna faɗi yana faɗi. Allah ce yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Malam Abdullahi bin Abbas ya kawo tafsirin ga ƙarƙashin wanga ayan ga. Yace zuciya ya ji tsoro har ya doki alhakin ya dora ma hannu. Kumin gafara. Farajin mutum ya ce Allah ni ba ni na yi bo, ni ban da wani motsi, ni ban magana ma, ni ban taɓa magana, faraji na magana ne. Shi ce zuciya ya bar ne abin da na yi. To lokacin da za su yi wanga, wannan ya faɗi, wannan ya faɗi, sha Allah ce yawma ta'ati kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Yace li anna qulubakum, zuciyan, matat bi asharati ashiya. In zuciyan ga baka gyara shi yana da kyau ba ya mutu, to magana ya kare. Yace ya bata, ya lalace. Abubuwa 10 ke cikin rayuwanku, in ba ku gyara ba buƙata bai biya. Malumma suka ce duk da cewa Ibrahim ibn Adham ya zakara abubuwa guda 10 nan, sannan ma an kashe akwai wanda suka yi ce wannan magana yana da alaka da shi, wani suka ce ma bai da alaka da shi. Ba ruwanmu yana da alaka da shi ko bai da alaka da shi, amma mu duba magana yana da kyau ko bai da kyau. Mun kan ko? Shi yasa za mu shiga cikin magana, don magana kai ana auna da kitabu sunna ne. Shi yasa za mu ga maganar Ibrahim ibn Adham yana dacewa da kitabu sunna ko bai dacewa. Shekaran suka ce Ibrahim ibn Adham, muna addu'a Allah bai karɓa, menene problem? Yace problem number 1, abin da ya bata zuciyanku, annakum araftumullaha wa lam tuaddu haqqahu. Araftum anna Allah huwa al-khaliq. Yace kun san waye Allah? In an tambaye ka wa khalice ka, wala in sa'altahum man khalaqahum, wa ya khalice ka? Allah. Waye baka rayuwa? Waye baka hannu? Wa ke baka ci da sha? Yace kun san Allah, amma matsalar ne ba sanin Allah ba. Ba sanin Allah ne problem ba. Abu Jahl ya san Allah, Umayya ma ya san Allah, ba kafiran jiya duka sun san Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah. Akwai da suka ce ma nad'uhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Hadha yadullu ala annahum arafu Allah. Wannan na nuna cewa sun san Allah. Shi yasa ba sanin Allah ba, domin akwai wani yanzu hakan kana wa'azin tauhidi sai ka ji kai zaka ga mu Allah, mu mun san Allah tun ba fe ka ba. Eh, to ba sanin Allah ba. Yau nike son wannan mai irin wanga magana ya gane ba sanin wa, sanin Allah kurun bai isa ba. Sanin Allah bai mi bai san, domin ko kubun san ma ya san Allah. In dai da sanin Allah shi ke sa komi ya kare. Ko kubun samu wani ya sunan shi ne wani, in an ce Kwaku Bonsam irin ba magujin da shi bai san Allah ba. Kun gane karatun? To ana ce mai Kwaku Bonsam, yana can yana wani kauyen abin nan, kuma shi ma ya san Allah, domin shi ma kaga yana Otumfuo Nyankopɔn, yana tuma, yana ta sabuwa, yana tsalle. Shi yasa ba sanin Allah ba. Abu Jahl ma ya san Allah, Umayya ma ya san Allah, domin suna iya su ce wallahi ya Muhammad, su ce mun ransa da Allah Muhammad. Kai akwai lokaci ga abin da ke nuna sun san Allah. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim, wa aqsamu billahi, wa aqsamu billahi jahda aymanihim la yab'athu Allah, la yab'athu Allah man yamut. Suka ce wallahi mun ransa da Allah. Manzo Allah ce kun ransa da Allah, kun san Allah. Manzo Allah ce me ke biyo ba? Suka ce la yab'athu Allahu man yamut. Mun ransa da Allah, wanda ya mutu Allah bai rayar da shi. Kai ba mai magana maza shi kafiri. Wai wallahi na ransa da Allah, in mutum ya mutu Allah bai rayar da shi, kuma wai ya ransa da Allah. To wannan ke nuna cewa kafirai sun san me. Shi yasa ina son ku gane sanin Allah kurin bai isa ba. Shi yasa ka bar kaya ma malami mai maka wa'azi don ka girme shi, ko kuma ka shaida wato fatiyan da aka daura auren man shi. Don wani ya ce na san lokacin da aka ɗauko manka, kama wannan bai mai da kai mijinta, wannan ko bai mai da kai ka zama babana.
Ko ba ka ba? Shi yasa sanin abu kurun bai isa ba. Inda sani ya isa, wallahi wani yanzu haka ya san inda kuɗin Jaman yake, amma bai mai da shi mai kuɗi. Ko dai baka sani ba? Ko ni na sani, yana bank. Ko dai ba bank yake ba? A yana bank. Ko dai? To amma yana bank kurna mai da kai mai kuɗi? A she ka yi aiki, ka tara, sannan kai me? Shi yasa sanin Allah bai isa ba, she an ba Allah hakkinsa. Araftumullah, kuna da'awan sanin Allah, walam tu'addu haqqahu, amma baki ne kurun, mun san Allah, mun san Allah, amma practically aikinka na nuna cewa baka ba Allah hakkinsa. Menene hakkin Allah? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, haqqullah ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Ka bautata ma shi kade, kaka tara shi da wani. Bautata ma Allah shi kade, baka tara shi da wani, na iya kawo maka babban tarin alheri. Tauhidi da kuke ganin ga yana bari abin da ake tunani is impossible, it makes impossible possible. Tauhidi yana da ƙarfi sosai. Ba wanda Allah ke jin kansa kamar wanda ya san Allah. Ba wanda Allah ke jin kansa kamar wanda ke ba Allah hakkinsa. Allah na son wanda ke ba shi hakkinsa. Ba wanda ke ba Allah hakkinsa gaba da ya kai annabawa. Shi sa Allah ya fi son annabawa da kowa. Wanda ko yaya Allah, la hawla wala quwwata illa billah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, ala Allah tawakkalt, Allahu maulana. Kai komi Allah, komi Allah, to kai ne bawan Allah. Irin kan nan Allah subhanahu wataala na sauraron ka. Duba, ba Allah hakkinsa, abin da ba a tunanin kai kai duniya she faru. Domin akwai lokacin da na yi wani nazari ni da kaina, she na ce abin da nake gani shine cikin tunanina na batun tauhidi, cikin gajeren tunanina, she na lura kamar duk mu'jizozin da annabawa suka yi nan, tauhidi ya kawo mu'jiza. Eh, tauhidi ya kawo me? Mu'jiza. Lokacin da Annabi Salih ya je tsaya bakin kogo, suka ce, ya Salih, ya kai Salih, abin da muke so shine wanga sumulmulen dutse nan, an ce sumulmulen dutse, dutsen da yayi smooth smooth, bai da inda za a biya me a shiga ciki. Sai suka nuna dutsen, suka ce wanga dutsen ga muna son ka roki Ubangiji Allah, ko kuma dai lalle kai manzo ne, Allah ya aiko ka, taguwa ya fito cikin wanga dutsen, ko ta fito cikin wanga dutsen. Kaga sun je sun nemi dutsen da ba hanya ciki, saboda kar a ji a sa taguwan ta bi ciki ta fito. Eh, kafin je suna da wayo sosai. Annabi Salih yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Annabi Salih ya yadda ya saya ya kira Allah nan, ya yadda cewa Allah yayi wannan aikin nan. Shi yasa in kai yadda Allah ya yi maka aiki, la haula wala quwwata illa billah, zauna ka jira. Amma in ana bayani aka ce nawa kake so, kace wallahi ni $1 million nake so, je ka ga ma Allah ya baka shi. Ai mun jima to bai kaka roki Allah ba baka, domin tunda baka yadda da shi ba me bai baka. Allah bai halka da mai wasa. Akwai wani da na taba ganin bidiyon shi, abin mutane na dariya, amma abin da ya burge ni ne shi bai dariya ba. An kare sallah cikin masallaci, shi daga hannu ya ce, ya Allah, ina son 1 million, $1 million, ina son Bugatti daidai biyar, ina son a to ana dariya, yayi ta ido. To irin wannan Allah ke biya bukatansa. Amma kai in an ce je ka roki Allah, shi kana cewa ya za yi, ya za yi, bai yi. Tun da kai dan wasa ne, bai me bai yi. Annabi Salih tauhidi ya bar yana su da suka ce akwai cikin ruwaya ma lokacin da suka ce ya Salih, ka je wurin wannan dutsen nan ka roki Allah taguwa ta fito. Kun san abin da ake tunanin bai faruwa, sha ta izgili da shi. She wani cikin izgilin, maluman tarihi na ba da labari, she ya dan daga kafan shi kadan haka, she ya tusa fui. Da ya tusa shi hankali ya zo kan shi, ya ce taguwan za ta fito, ta fito tana da ciki kuma ta haifu, tana haifu, ta haifu yanzu yanzu ga. Annabi sallallahu ya ce na ji. Kaji? Ya ce na ji. To muna jira. Ya ce ya Rab, ya Allah, kai ne Allah, babu wani Allah koma bayanka, ba abin da ya fi karfinka. Ga abin da suka ce in kai su imani. Shi yasa Ubangiji Allah, ina roƙonka ka bar taguwan ta fito. Hannunsa na sauka, she dusin ta buɗe, she taguwa ta fito.
Malam, masu dariya suka ba dariya, masu izgili suka fi shiru. Sala yake eh. Sala Salu ya ce eh, ga taguwa ba kun ce taguwa ba. Maluma sun ce babban su gaba da babban kabilan gaba ɗaya, babban kabilan babban gaba ɗaya. Taguwan na fitowa ya ce sala ashhadu an la ilaha illallah, yayi imani nan da nan. Sauran shi suka sala ya ce ba sala za ku yi ba. Naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yace dama wai inji Bahaushe ya ce sun da ya kira ruwa kan shi yake karewa. Yace naqatul, ya ce taguwa ne nawa na Allah. Kuna da ruwa na kasan da kuke sha, tunda ku kuka kirawo ta tazo, to ku dai ta kun sha ruwan bayayya, in kuka sha yau gobe ta sha. Suka ce kai mu da taguwa mun sha ruwa. Yace hey, fadharuha ta'kul fi ardillah, ku bar ta ci a cikin kasan Allah, wala tamassuha bisu, domin ya san mugaye ne dan bid'a mushriki, kamar yan bid'an zamanin mun ga mugaye ne. Wallahi in kaga dan bid'a ya ƙyale ka bai same ka ba ne. Wallahi kuna tare da su kaga wai wallahi abokina ne, bai same ka ba ne. Barin da zai same ka, ko kuma kaga yana ƙyale ka, kai ba dan sunna sosai ba ne. Wallahi in kai dan sunna sosai ne, kana practice sunna sosai, kai da dan bid'a ba ku one week, ba ku me, ba ku one week, domin ba ku rabu ko ina ba, kun rabu ma wurin aure, kun rabu wurin jana'iza, kun rabu wuri kaza, domin ka yi fama ka tabbatar da sunna, shi ma yayi me, yayi inkari. Shi san kaga wai an gamu mu duka yan darika yan tiya ahli sunna mun gamu, akwai problem wurin guda gudan suna da me, na da problem. Kuma na san bayan darika ke da problem, domin su ba su compromising, ba su taba sallaman Shehu Tijani don mu ba. Mu ne muke ƙyale sunna don su, mu muke ƙyale sunna don su. In ka je kaga duk inda ake tare da su, masallacin ba wazin akida, ah yayi wahala. In aka invite ka wannan masallacin, sha shiga da kai office, wallahi malam muna zaman lafiya mu da mutanen nan ne kaza, aha, shi yasa malam ka sani ai. Na san me na sani, sani ni kuma Allah ya min bayo abin da Allah ya jarabce ni da shi, ka biya na a sa ni lungu, wallahi sha ajaran fa na ya fara tashi. Kuma ban ce maka komai, ban ce maka a ban yadda ba, shan ce ta na ji na ji. To wurin wazin zaka gane na ji ko ban ji ba, wurin zaka fahimci na ji ko me ko ban ji ba. Suka fara suna ta abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hey, naqatullah, taguwan Allah ne, domin ku mugayen mutane ne, ku ƙyale ta. Amma ka ji abin da Allah ya musu. Allah ya ce ta sha rana ɗaya, kuma ku sha ɗaya, bayayya kenan ko. Amma ranan da ku za ku hutan nan, in ta sha ta kare, in ta saya, kowa ya zo, kowa ya zo da jarkansa, kowa ya zo da goransa, ku tase nononta ku kai gida. Suka ce taguwa guda, ya ce taguwa ku gwada. Wannan ma Allah ya bar ya faru ne don su kare sanin wane ne Allah. Shi yasa in suka saya haka za a mase, kowa ya cika, wani ya zo da irin ankwaran nan fudu ya gani ko ya kare. In ya cika yanzu ma abin ke fara zuwa. Amma duk da shi sun ki gane Allah. Mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Nuhu, duk mu'jizozin da suka faru na mutanen Annabi Ibrahim, lokacin da za a jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Shi yasa tauhid na buɗe maka kofofin me, kofofin biyan buƙata. Shi yasa in kaga mafi yawa kaga kana addu'a buƙata bai biya, zuciyanka yana ta'alluki da shirka, zai yi baka yadda da Allah sosai ba. Akwai Ahlus sunna da yawa sai da Allah ba. Wani ya ce Ahlus sunna ƙwarai, wani ya ce ko haka eh. Akwai wanda suke da'awa mu yi imani amma sai da Allah ba. Allah ce wa ma yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Shi Ibrahim ya ce zuciyan in shirka na ciki, in zuciya na cikin shirkan, ya mushriki zai kira Allah, Allah ya saurare shi? Zan ba ku misali. Matanka ne ta fita bayanka ko Allah kiyaye, shi aka yi wanga rigima, she gari ya waye, she to ta ce maka mijina, ku yi magana ka ce ka yafe. She gari ya waye ta ce mijina wallahi ina son ka sai min mota. Kanka ka ce wanga tare na ni ko?
A ce ko kowa ya deserve mota na, ita ba ta yi mi ba. Lafiya, saboda ta yi shirka, ta tara ka da wani. Ya za ka yi shirka Allah ya biya maka buƙata? Bai yi. Zan ba ku practical example da ke bar tabbatar da cewa, duba, ana iya ko tauhidi za ka yi cikin 1 minute mai kyau, na iya gadan maka amfanin da za ka yi rayuwa da shi 100 years. Abin da ya ban mamaki da tauhidi, mushrikai fa, bakaken mushrikai maguzawa wanda ba su san Allah ba, suna cin mutuncin Allah, suka yi tauhidi cikin wani seconds kadan, Allah ya biya musu buƙata.
وإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين.
Insha Allah ce,
فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون.
Mushrikai da su hau jirgin ruwa, wanga na riƙe da turu, wannan ya ce turu za mu hau, da Allah ka bar hau lafiya sauka lafiya. Wannan ya ce kuma ni ma za ni kasuwan Sham in jan sai zan yi kasuwanci, shi yasa kai kuɗin nan ka bari in nace riban nan ya karu. Ko ga su sassa turarrakin, shi su hau jirgi. Suna cikin jirgin, shi Ubangiji Allah ya ko da igiya, ku ci ga tekun na haka malam ta juya. She captain she ce, "Hey, kun ga nan ga turarrakin kun nan bai taimako." She su ce ya? She ce she an yar su. She su fite turun, she kaga mutum ya buɗe bagin shi. She ce kai baka da amfani, she ya jefar da cikin teku. Haka wani ya karya nashi ya jefa, wani ya karya nashi. She su zauna cikin tekun nan suna ya Rab, ya Allah. Kai kanka ka san wannan lokacin nan ba wasa ba ne, da gaske ne ko dai karya ne? Da gaske ne ko ba da gaske ba ne? Da sun yi haka, shi Allah ya ce to ga waɗansu sun kira ni, sun kira ni, zuciyan ya tabbatar lalle ni kadai ne. Cikin mintoci kadan wo, shi Allah ya ce teku kwanta yi sanyi, shi teku yayi sanyi, shi Allah ya fidda su. Wannan ke nuna cewa in dai mushriki ya yi U-turn cikin mintoci kadan bukatan shi ya biya, to na ga kai musulmi kuma. Amma kuma da sun hau tekun nan, in suka hau tekun, abin da ke da ban mamaki da su ne, da sun kai dab da bakin tekun, da sun yi haka, kaji, in suka yi haka, in yayi riga yayi haka, shi ya tabbatar kafan shi ya hau kan kasa, ya tabbatar, ya kuma daga wan yayi haka, ya tabbatar, ya ja jiki kaɗan, shi ya ce, "Oh, in ba don Lata ba da ba kyau." Shi ya ce, "In ba don me ba?" Allahu akbar. Don Allah, Allah ya san sun yi haka ko bai sani ba? Ya sani ko bai sani ba? Amma lokacin da suka yi tauhidin nan, Allah wannan lokacin nan in an mai wannan abin yana burge shi, yana biyan buƙata. Shi yasa in zuciyanka bai da kyau, kana iya ka tara wani ga Allah, a ce Allah ya faɗi, kana ganin wani daban. Ana bayanin Allah da ana bayanin Allah, ana bayanin Allah, shace an ce ba manya, an ce ba sarakai. Sarkin banza ana bayanin Allah, wane sarki? Qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha. Kaga ana bayan an ce ba maluma, amma in dai za kara na duk malamin da kiran Allah na taba shi, malamin banza ne. Duk malamin da wai in an yi bayanin Allah yana taba mutuncin malamin, dan iska ne. Domin bai yiwuwa a yi bayanin Allah ya dame ka. Amma in dai an yi bayanin hakkin Allah ya taba wa'yansu, mutanen banza ne. Domin Allah ya fi kowa. Shi yasa da ya ce, "Li'anna qulubakum matat bi asharati ashiya." Duba, in ka gyara zuciyanka, zuciya yayi sab, yayi solid, wallahi ka iya tun baka roki Allah ba, Allah ya fi ka sanin biyan bukatanka. Shi yasa Annabi Yunus, lokacin da ya aka Ubangiji Allah ya ce, "Wa dhannuni idh dhahaba mughadiba." Cikin Suratu Safat ma Allah ya yi bayanin sa, "Idh abaqa ila al-fulk al-mashhun fasahama fakana min al-mudhadin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Amma inda nake son gane, ku gane ne, Allah ya ce, "Falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun." Allah ya ce an je ya shiga cikin teku, tekun da ya shigan nan Bayan da ya shiga cikin tekun nan, faltaqamahu alhutu. Kun san alhutu, babban kifi, whale. Malam, zai fada cikin ruwan, she whale ya buɗe baki, she hadiye shi. Ina jin in kana neman difficult situation, ba difficult situation da ya kai wannan. In kana ganin cikin Germany ga ka shiga cikin wani cobweb, ka shiga cikin wani difficult situation, compare yourself to Annabi Nuhu, Annabi Yunus. Don Allah, yanzu cikin cikin whale, kuma da whale ya hadiye shi, she dive kuma ya shiga cikin ruwan. Allah na ba manzo Allah labari don manzo Allah ya gane ƙarfin tauhidi. Shi ce kaga da ya shiga wurin nan, wallahi in ba don ya kira ni ya jinjina mini ba, ya tabbatar wane ne ni ba, da ya saura cikin cikin kifin nan, bai ci, bai sha, bai mutu har tashin kiyama. Eh, na'am. To yanzu kun tambaya me yayi ko? Me yayi? Wani tasbihi yayi ko? To mu je mu ji wani tasbihi yayi.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Tasbihin kenan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Shine tasbihin ko? To mu ji bayan shi.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Wato tasbihin, mu je mu ji menene ya tasbihin yake. La ilaha illa anta. Domin da mun je mu ji tasbihin nan, wasu manyan wasu kalmomi ne a la ilaha. Yace yana cikin cikin kifi ne, yace la ilaha, ay la ma'buda bi haqq, ba wanda ya cancanci bauta. Domin akwai mutane da yawa ana bautansu, lakin la yastahiqun. La ilaha illa anta bima la ma'buda bi haqq illa Allah. Shi kuma ce subhanak, ka salkaka, kafi ƙarfin hada ka da wani. Allah kafi ƙarfin mala'ika, kafi ƙarfin hada ka da ba annabi. Hada manzo, hada Annabi Muhammad da Allah shirka ne. Manzo Allah ya fi ƙarfin shi da Allah masai annabi Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya fi ƙarfin shi da manzo Allah, matsayin su guda. Manzo Allah, girman manzo Allah duka Allah ne. Amma bai yiwa wai don manzo Allah na da daraja sha ce bai samun daraja she an ce shi da Allah guda ne. Duk wanda ya je gaban Allah da aqidan Allah da manzo Allah guda ne, wutan jahannama zai shiga. Kuma da sa albarkan manzo Allah. Manzo Allah zai ce Allah kona shi. Domin ma kana li basharin an yutiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Yace la ilaha illa anta subhanak, ka salkaka. Kaji kuma bayan da yawan ga ya kare kai, wallahi wallahi annabi Yunus yana da hikima. Ai shi yasa ba wurin roƙon Allah in baka da wayo, baka da hikima, kai ba dan sunna ba ne, ka gaji. Ka ji inda ya roki Allah, shi da ya ce la ilaha illa ant, ka san an jinjina Allah, ba kowa, kafi ƙarfin kowa, shi kai kade, subhanak, Allah ka sarkaka. Shi kuma ya ce inni, ni Annabi Yunus, kuntu min adh-dhalimin, na zalunci kaina, in baka fidda ni ba na shiga uku. To haka Allah yake so ka gwada mai shi Allah ne, kuma ka gada ma kanka kai ba kowa ba ne. Eh na hattan kuka shiga wurin sarki, wanda ya zuga sarki shi ke fitowa da fili da kasa. Wallahi wannan iya shigo wurin sarki, Allah ya kiyaye ka sarki, shi ka ji zaki dan zaki jikan zaki. Babanka tun da aka yi shi ke shi bai taɓa taba kasa ba. Ai ku ne ko ku yi kwana 3 ma ba ku sha ruwa ba, kuna ji ma kaman ba komai. Shi ka ji sarki na cewa kai me yake nema a bashi lafiya, saboda an zuga mai, an zuga shi. Kuma duk da aka faɗin ga karya ne, zakin nan ma sarkin na ana yan bera ya fito ne ya gudu. Ya san karya ne amma an zuga shi.
Ana iya a zo gidan aure, shi ka ga masu kidin nan yana gidi yana gingigin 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 gingigin, shi ce ai babanka kaza, jikan baban kaza, shi ka ga mutum ya fi da kuɗi ya bayar, karya karya zalla, kuma ka ba da kuɗi. To bayan Allah, in dai mun ga ana zuga mu mu bayar da wani abu, ashe Allah shi ya cancanci zugawa. Ku zugawa na me? Na gaskiya. Shi yasa Annabi Nuhu ya zuga Allah. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh zalimin. Da Allah ya ji wannan addu'an, abin ya burge Allah, ya burge Allah. Shi Allah ce kai manzo Allah, ka san da ya addu'an me na masa? Kamar manzo Allah na cewa me ka ya ce fastajabna la. Allahu akbar. Kaga kai wallahi larabci larabci. Allah ce bai ce fastajabtu lahu ba, sai ce me? Fastajabna la, she muka ansa mai kiran. Annunu nunul azama, wato abin yayi girma sosai, abin ya burge Allah. In kaga sarki aka ce wa ya hana, she sarki ya ce mu muka hana. Kuma shi kare kaga shi wani siriri, amma shi ce mu muka hana. Wa ya bayar? Mu muka bayar. Kuma shi kare. Sai sa ku bar mu na wane ne? Na Allah ne. Allah ya ce da manzo Allah fastajabna la, she muka ansa kiran nan. Wa najjaynahu min al-gham. Yana cikin cikin kifin nan, Allah ce da muka ansa kiran nan, she na ce kifi, ajiyan da na ce ki ajiye, ki fito da shi, ki zo ki jefa shi. Bai minti 1 zuwa 2 ba, shega kifin ta ansa kiran Allah. Kana jin fa da ta yi haka, bata kai she inda Allah ce ta ajiye shi, tana kaiwa ta haka shega shi ya fito. Kan ya fito kuma she Ubangiji Allah ya ce mai itacen alamuna, alamuna, ya ce ke ma ki suro. Tana surowa. Annabi Nuhu na kwance yayi, Annabi Nuhu na kwance yayi taushi, she ganyen itacen ya zo ya rufe shi. Kun san ganyen itacen nan shi ma yana maganin jiki. Malam, ma baina tarfata aini wanti ba ce shiga Annabi Yunus ya saya. Shi Allah ya ce da manzon Allah, to a gaya muna mu, wa kadhalika nunjil mu'minin. Duk wanda ya imani da ni, yayi wanga addu'a, ya shiga cikin kunci, ni Allah na fidda shi yanda na fidda Annabi Yunus. Shi yasa manzo Allah ya ce du'a'u dhinnun. Manzo Allah ya ce addu'an Annabi Yunus. Bai yiwuwa ka shiga cikin kunci ka karanta addu'an nan, wallahi shi ka fita. Amma ya kamata zuciya yayi me? Akwai mai ciki. Amma cikin zuciyanka kana ganin Shehu Ibrahim ba wasa ba ne, buƙata bai biya. Ko kuma an kira shi kana tsoro. Akwai wani ba wai kaman ya mai da shi Allah ba ne, amma yana tsoron shi. Akwai wani babban ma wanda dattijo daga Kumashi, ya je aikin hajji ya dawo, foton Shehu Ibrahim na ɗakin shi. Amma da ya je hajji ya dawo, shi ya gane Shehu Ibrahim makaryaci ne. Domin wai ba da za shi hajjin nan, shi ke faɗi fa, da za shi hajjin nan, she ya ce ma mutanen shi da, ya ce to yanzu zan gane gaskiyan abin Shehu Ibrahim ya kawo nan ga za mu je Maka, mu je mu gani, in na gan shi gaskiya ne, in ban gan shi ba karya ne. Yayi yawo Maka, yayi yawo Maka, na san ya tare ka, ina zaka bi ka Tijaniya Maka, ina ya bi masallaci manya da kanana, ba wazifa ba komai. Masu wazifan Maka ma akwai wanda suke wazifa, kun gane ko? Wazifan nan kun ga wani farin abu gabansu, ba kyalle ba ne, ba kyalle ba ne, roban buɗe baki ne. Wallahi roban buɗe baki ne da ake buɗe baki da shi Litini da me Alamis. She su taru kuma suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, suna tsoro an ya kira musu. Amma yanzu almajiran yanzu ba ya kira musu amru bil ma'ruf. Shi yasa muna gaida, duk da su mutu muna gaishe su. Alherin Allah ya gaida Ustaz Adam Baba. Mazaje kenan, mada salaful abraru ya'biku dhikruhum fasiru kama saru ala dahri wa suna'u. Mazaje kenan, fatashabbahu in lam takunu mithlahum. Mazajin jiya kenan, da ya gansu she je kira polisai, ce wayan ga mu da su ne Ghana, wai wanga addini. Hai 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 hai. Amma yanzu wani mutum malami zai ce ga ƙyale su, wallahi ba ku a komi ba ne. Suna yi suna dokan video don su mislead mutane, ko ba ka suke ba? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, haka suke yi. Na yanzu ma kenan.
Amma da iko Allah mu yi maganin su insha Allah. Allah sa mu je Maka mu yi maganin su. Mu yi maganin su. Wani ma da muka ce mun doki video shi mu ba Maka, ya je wai an yi maulidi, da muka yi batun video shi na ga ya bari yi, na ce an nema bera. Allah she bari. Na ce kai bidiyon ka mun doki mu ba Hayatu mu tarjama, da ya ji, oh! Akuya she bari. Domin yana cewa Saudiya kenan mun yi maulidi, she muka ba Larabawa, ka ce ka yi maulidi an yi kaza, kaga yanzu a tagin ka. She a doki a manna ma vizan ka red tag, da ka kai no fine koma gida. To yana tsoro. Bayan Allah. Dole da ya je ya komo ya gano kamar abin ba shi Saudiya. Ku jiwo. Ya gane gaskiya, ya gane gaskiya ko? She babban malamin mu, kakanmu, kakan Malam Abdulkarim kenan, a Sheikh Ahmad Nuruddin Sise, Malam Nuriya. Shi ko bai ta yarda da Shehu Tijani ba, Shehu Ibrahim ba, ya ce makaryaci ne. Ya ce makaryaci, bai taba yarda da shi ba. Shi sa da ya zo wurin mutumin bayan ya fito haji, ya zo ya gaida shi. Shi ya ga foton Shehu Ibrahim. Shi ya ce, kai ya kamar na foton makaryacin ga ɗakin ka? Shi ya ce, malam. Ya ce, malam kama baki. Ya ce, ba kama baki. Shi malam ya tashi ya kama foton. Da malam ya kama foton, shi ya yaga. Shi ce, eh! Yanzu ya koma gida yana tunani yaushe malam ya mutu ko bai mutuwa. Gari waye malam bai mutu ba. Aka yi malam ko bai mutu ba. Malam bai mutu ba. Shi ya ce, kai, malam ma shi ma bai kwana banza. To kaga wanga ya gane karyan, amma yana still yana me? Yana tsoro. Lokacin da na ce na doki foton Shehu Ibrahim, na ce, Shehu Ibrahim, kai ba kowa ba ne. In kai kowa ne, na ce kai ba kowa ba ne. Kan tashi inda nike ga. Wallahi akwai wanda ya aiko wani daga wai har Cote d'Ivoire fa. Ya zo ya gaya min, Anas, ina son batunka. Amma yanda kai da foton nan, kai wasa ka kare da ka kenan. Saboda Allah, irin wanga mutum don Allah ya yarda da Allah. Shi yasa in kana da irin wanga, ire-iren wanga tsoron ga, bukatan ka bai biya. Akwai wanda suna tsoron mushrikan ga, suna shakkan su, bukatan ku bai me? Bai biya. Wani samari sunna da na san shi ga gemu ga guntun wando. Ya zo, Anas, wallahi Anas akwai matsala wo. Na ce, me matsala? Ya ce wani gaddama muka yi fa. Gaddaman da muka yi nan, shi cikin gaddaman nan, shi ita wanda muka yi gaddaman nan, shi ta je wurin antuwa ta je ta yi bojiya. To yanzu an yi zauna an yi sulhu. An ce min kaman da ga kayan da za a je a sai a juya abin nan. Shi yasa shi ne ce to bari in zo. Ya ce malam ni ban zuwa, amma zan bayi ne. A je saboda an ci abin nan ba wasa ba ne. Ahli sunna. Yana tsoron turu me? Antuwa. To irin wanga ya shi neman visa kace addu'a buƙata ya biya. Saboda tsoron antuwa nan na. Araftumullaha wa lam tu'addu haqqahu. Ya kamata zuciya yayi me? Yayi clean. Na farko kenan. Tam ya tafi. Wa za'amtum hubba nabiyyikum wa taraktum sunnata. Yace abin da kuma ke bar bukatan ku bai biya shine wa za'amtum, kuna da'awa, hubba nabiyyikum. Wallahi manzo Allah masoyina ne. Ban da wanda nake so manzo Allah. Dama haka ne, bai yiwuwa ka so manzo, bai yiwuwa ka yi rayuwa baka so manzo Allah. Yanzu haka duk wanda bai so manzo Allah ba mumini ba ne. Yanzu haka in kana zaune nan ga, in kana zaune nan, she zuciyanka bai baka cewa manzo Allah ya fi ka, ka fi son manzo Allah da kai, kai ba mumini ba ne. Manzo Allah, Umar ya taba kallon Annabi Muhammad. She dariya. Manzo Allah ya ce Umar, she ya ce manzo Allah wallahi, wallahi manzo Allah kaga kai. Manzo Allah ya ce wallahi ina son ka sosai. Duniyan ga ba wanda nake so ya kai ka, she dai na fi son Umar da kai. Bi ma'ana ya fi son shi kanshi Umar da wa? Manzo Allah. Manzo Allah ya ce Umar, ka fi son kanka da ni. Umar ya ce, kan ga lokacin bai san wannan karatun ba. Shi manzo Allah ya ce ai Umar, ai ba imani ai. Kai imani, ai imanin bai cika ba. Shi ya ce manzo Allah ya zai imani ya cika? Ya ce shi ka ce Muhammadu ne mafi soyuwa da Umaru. Shi Umar ya ce manzo Allah ina son kai shaida yanzu yanzu ga. Yanzu yanzu ina son kai shaida. Wallahi na fi son ka da ni Umaru.
Manzo Allah ya ce al'ana al'ana ya Umar, yanzu imani ya cika. Shi yasa nan ga duka ku kale zuciyanku, ku fi so manzo Allah da me? Da kanku. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Sannan matan manzo Allah kuma me? Munka ne. Eh, shi yasa wani na zage matan manzo Allah, abokinka ne, kai munafiki ne. Wani ya ce matan manzo Allah mazinaciya ne, eh, mu aje maganan gefe, ana rigima ne. Oh, ana rigima. Akwai ran da zaka yi shiri da wanda zai duba umman da ta haife ka, kace mata mazinaciya, kun shiri. To nana shi tafi ummanka, tafi ummana. Shi yasa akwai wanda suke dawo mu ne masoyan manzon Allah, mu ne masoyan manzon Allah, amma da an ce ga sunnan manzon Allah ba mu yadda ba. Ka ce kana so manzon Allah ko? Ko dai shaka ce maka in manzon Allah ya kare sallah yana tasbihi, amma da hannun shi yake yi. Ko ba da shi ke ba? Manzon Allah da hannu yake tasbihi. Subhanallah, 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 subhanallah. To yanzu za gane soyayya. Shaka ce wani tasbihi da kake yi kar ka carbin nan, manzo Allah bai riƙa ba, da hannu yake yi. Sai ka ce kawai kai, ni na fara jin sunan shi tun ba haife ka ba fa. Mu kana ganin mun ga mu ba yau muka fara sallah muka fara tasbihi ba. Wani ma shi ce to eh mun ji, eh manzo Allah ya yi, amma kuma carbin kuma shi ma yana nan. In dai kana son shi, bai yiwa ka gabatar da na wani kan nashi. Ko haka ne? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ba gane kana son mutum she me law kana hubbuka sadiqa, inda lalle soyayyanka na gaskiya ne, me ne nuna soyayyan? La ata'atahu, da ka bi shi. Manzo Allah ya taba ganin Ummu Salama, Ummu Salama tana tasbihi, ta ajiye irin duwatsu haka, shi tana tasbihi da shi. Subhanallah, ta ajiye guda. Subhanallah, subhanallah. Manzo Allah ya ce ya Ummu Salama yake? Ta ce tasbihi nake yi. Shi manzo Allah ya ce ya Ummu Salama, kin ga wannan? Ta ce eh. Ya ce ki da hannu, ki haka, ki haka. Ta ce ko manzo Allah ya ce, manzo Allah ya ce kin ga wan mustantaqat, ranan tashin kiyama sun gaya ma Allah Ummu Salama ta yi tasbihi da mu, su miki shaida gaban Allah ki samu gidan aljanna. Shi yasa Ummu Salama yi da hannu, shi Ummu Salama ta ajiye gefe ta yi da hannu. Wani ne Ummu Salama? Bari mu ga muku wani Ummu Salama, don wani ya ce wani ne Ummu Salama. Ummu Salama ranan da mijinta ya rasu ta yi addu'a Allah ya bata wanda ya fi mijinta. Ta ce na dai yi dai ne, amma ban taba ganin irin Abu Salama ba, amma na dai yi dai ne don manzo Allah ya ce me ayi. Tana zaune gida shi ta ji salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wane ne? Manzo Allah. Manzo Allah gidan mu tai. Manzo Allah ce na zo ne in gaishe ku. Manzo Allah ya zo ya zauna ya gaishe ta, kai fira. Manzo Allah ya ce Ummu Salama, akwai ruwan da aka ce manzo Allah ya aika ni, akwai ruwan da aka ce manzo Allah kuma ya tafi. Manzo Allah ya ce Ummu Salama, na zo ne, Allah ya ji kan Abu Salama, Allah ya yafe masa, yara kuma Allah musu albarka, Allah ya kaza. Ta ce manzo Allah lafiya? Ya ce Ummu Salama, na zo ne ina muradin ki da aure. Ta ce ha, wai wai, ni Ummu Salama manzo Allah na so na. Amma kun san mata ya kamata ki hard to get, kake sake gaba da haka, kun gane? Kake teso easy. Sai ta yi wani, sai ta ce eh manzo Allah. Ta ce manzo Allah, wallahi ba wai a problem son ka problem ba problem ba ne, kishi na damuna. Manzo Allah ce na miki addu'a Allah ya rage kishin. Sai ta ce eh manzo Allah, na su na girma, na girma, ni ba yariya ba ne. Manzo Allah ya ce kin girma, ni ma na girma. Sai san ka je nemo mace ka iya magana, ka iya me, ka iya yob na mace, ka faɗi maganganu. Wani wallahi wani mace ta gan shi daga nisa tana Allah Allah ya zo, da ya buɗe bakin shi no shif, sai ta ce kai ashe wanga wa ka'inin tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Kaga mutum kamar mutum fa, amma ya buɗe baki ka ce kai wanga na daraja shashe wawa ne. Shi ne zuwa ya ce wa ka'inin tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Akwai wani shurushi yafi. Shi san ka je magana ka iya magana. Manzala yayyo Abu Musalama da kyau. Ko manzala bai yiwu aka ce wai don kai ne kaza kazan ka ba dole ka je ka yi magana. Sai aina manzo Allah ya ce Ummu Salama zo mu ne manzo Allah za mu aure ki. A'a, amma ya je ka ce sai ka ce wai ni ne limamin rahama.
Shi yasa a dole ka yi gefe ka sai wa to Abdulkarim a ga na shafa kan shi kadan kenan. Dole ka samu wani abu kadan, kun gane ko? Ka je ka samu wani chocolate ko wani baka wani ice cream, ka je wance, "Wallahi ya dai sun baki ne kurum kawai." Ce wallahi kawai na ji ma fa lamarin ki na burge ni, wallahi lamarin ki na burge ni, na ga ke yariyan kirki ce. Ko ban da shi ba kwanta ce ban da shi ba komai. Tama da so samu ne da shi wani abu yayi wani abu. Ya kamata ka iya magana. Mata yobunsu ake yi. Domin su yobu su, wallahi wallahi, inda safe baka da kuɗi, ka san yau baka da kuɗi, ce ma matanka, "Wallahi ina son ki ƙwarai, Allah ya kiyaye ki, Allah ya miki albarka." Ta ce, "Je na dafa maka abinci." Yobunta kawai. Amma in ka tabbatar baka da kuɗi, kaka je ka yi wayon banza. Manzo Allah ya yi wa Ummu Salama, ya ba Ummu Salama, ya yi mata magana, ta ce shi kaza, ya ce, ta ce akwai furfura, ya ce hurhura da hurhura. Ta ce, "Manzo Allah, ina da yara, kada yaran nan su zo suna damuwa, ya taba annabtakar ne ya zama muna damuwa." Manzo Allah ce, "Yaran ki yara na." Eh, ka iya magana. Ummu Salama ta ce, "Manzo Allah, mun yadda." Ummu Salama ranar da aka ce sulhu Hudaybiya, manzo Allah ya ce masahabai su yanka dabbobi, suka ga kamar negotiation da aka yi nan kamar an cutar da musulunci, suka yi shirun. Manzo Allah ya shiga ya ce, "Ummu Salama, ina ce musu su yi aiki suna kiyawa fa, ina roko, ina tsoro kada azaban Allah ya sauko." Ummu Salama ta ce, "Manzo Allah, ka yanka naka?" Manzo Allah ya ce, "Ban yanka." Ta ce, "Ƙyale suka yanka." Allahu akbar. Manzo Allah ya ce ku ta ce ƙyale su, fita waje ka yanka. Manzo Allah ya ce, "To Ummu Salama, na ji." Shi yasa ya kamata akwai ranar da matan ka ta maka magana mai ka ji, amma ba kullum ba, ba kullum ba. Manzo Allah na fita yana aje dabban, yana sa ma dabban wuka, kan yayi haka sabai sun fara yanka nasu. Shi yasa wanga ita ce wa Ummu Salama. Manzo Allah ba da baki ake son shi ba kamar irin son yan Tijaniya. Mu ne masoyan manzon Allah, mu ne masoyan manzon Allah. Shi yasa daga cikin son manzon Allah wai akwai R. Kelly na manzon Allah, akwai Bob Marley manzon Allah. A ta waƙa, a ta waƙa, ba da waƙa ake gane soyayyen manzon Allah ba, da ibada ake gane soyayyen manzon Allah. An ce maka ga yanda ya sheka bar naka ka bi nashi. Sannan saba da manzon Allah bukatan ka bai biya, bala'i ne. Ina jin ran da na fara zuwa na yi wannan bayanin nan. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Saba da manzon Allah yana kawo tashin hankali. Na taba bayani daga Ghana, na ce ina ganin rashin daidaito wanda muke samu cikin zango. Sarki da sarki ba su shiri, dattijo da dattijo ba su shiri, malami da malami ba su me, ba su shiri, samari da gaba ko ba gaba ba, gaba, kiyayya, nukura, musamman ma almajirai, hasada na zukin zuciya, ba mu son juna. Ga mugun kiyayya, ga mugun nukura, kowa na fama ya za yi labarin dan wanshi ya zo ya samu matsala. Yanzu aka kunne yana tunani da safe a ce mai na mutu, ko a ce kafa na ya kare, ko a ce baki na ya lankwashe. Ah, maganin shi kenan, bai magana kuma. Ba mu son juna. Muna yanzu abin da ya saura zango, abin da ya saura zango da kuma community mu shine dariya kawai ya kare, dariya ya kare. Ah, masha Allah, chairman ya kake, ya wuce ka gani da ya juya no ka gani da wani, ka ga wani yayi dariya da wani mai sha juya, ai dan iska ne, kai maganin shi. Ba mu son me, ba mu son juna. Kun san dalilin shi? Saba da sunnan manzo Allah. Sha Allah ya kuma da wannan musiban nan, ya yi kuma da wannan bala'i, ba yadda, yadda ya kare, ba yadda, ba mu son juna. Ana tare, ana tafiya, ana yi ma juna makirci. Grupin gana faman wanga ya faɗi, wannan fama ya faɗi, ana faman chairman ya mutu, ana faman organizer yayi kaza, ana fama, haka ake ta yi malam. Ba soyayya. Ana faman liman ya je kwanta kai taso. Ladan kuma ana faman muryar shasharke kai zo ya kiran sallah. Kowa da damuwan shi, kowa da damuwan shi, kowa da damuwan shi. Wani na faman da ka zo jaman da ka riga ka ce ma abokinka kamar, "Ai, wani zo akwai labari." Wani labari ne? Alhamdulillah fa, kuɗi nan na tara kaza kaza, na aika an sai min fili daga East Legon.
Shi ce masha Allah, masha Allah, da ka juya no kai, ya aka yi ne? Anya ko ba sata yake yi ba, anya ba cocaine ba ne, anya ba drugs ba ne, ba me ba soyayya. Kun san dalilin shi? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri. Saboda sunna bai da kima cikin mu. Sunna da kuke ganin ga, inji Imamu Malik ya ce, as-sunnatu safinatu Nuhin, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halaka wa ghariqa. Bai yiwa mu yi rayuwa da ummanka ta riga ta fito da kai, ka girma, ka zama balaga, kai da sunna ne har shiga kabari. Shi yasa bai yiwa na cikin tafiya shi ku ce taron da za mu yi gaba batun sunna ba ne, kun zama yan iska. Inda muka kai ga mu aje sunna gefe, kun zama dabbobi. Domin da kun fidda manzo Allah cikin tafiyan ku ya kare. In za ka yi magana ma da ka ja aya, ka ja hadisi, sha ce ba hikima, me hikima? Wai kai wani ai da Allah ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ai bi ma'ana bil qur'ani was sunna. Ba ka zama mai hikima shi in ka buɗe baki ayoyi da hadisai ke fita, sannan ka zama mai hikima. Yanzu ana fama a taushe sunna. To don Allah, in dai mun taushe sunna, ya za mu yi mu gane? Shi yasa wurin ma addu'a ma mu aje na sunna me gefe, tasbihi mu aje na sunna gefe. Manzo Allah ya ce uku, wani ya ce ina yi 30. In ka ce an ce ayi istighfari 100, shi ya ce manzo Allah, shi wani ya ce maka 1000 nike yi, wani ya ce maka ana 1000 nike yi, wani ya ce maka kaza. Saya mu sunna. Sabai da suka saya mu sunna, buƙatar su ya biya. Akwai wanda manzo Allah yake ci abinci da she sha da hagu, she ci da hagu. Manzo Allah ya ce fulan wani kul bi yaminik, ci da dama. Shi abin ya dame shi kaman shi ga manzo Allah zai mai magana, kaman ninga Muhammadu zai mai magana. Shi ce ban yawa, la astati. Shi manzo Allah ya juya ya ce ma mana'ahu illa al-kibr. Manzo Allah ya ce kaga an gaya mai, na gwada mai daidai, ya ce bai yi, girman kai kenan. Maluma suka ce shi hannun ya shanye. Eh, ci yanzu shanu ya ne ya shanye. Shi san an ce maka ga na manzo Allah, ka ce bai. Wani ma shaga yana in kana mai bana shi ce mun yi ba da ni kake barwa kake da mai gida kake. Ana ce maka ga sunna kana kiyawa. Wani wallahi akwai lokacin da cikin Sheikh Tawfik yayi wannan, yayi wa'azi, yayi nasiha. Da yayi nasiha domin in ya aje takalmin shi sha sata. Yan darika sun jima suna sata mai takalmi. Domin malumin buka shi ya kawo takalmin. Shi sa muka fita shi mu zo mu iske ba takalmi guda. Na san akwai dattawan da suka san ƙaramin masallacin nan ko tun ƙaramin masallacin nan. Na san dattijo ya san shi. Ƙaramin masallacin da kai ka san shi ko ƙaramin masallacin nan. Kaga kofan gaban nan wurin suke dukan takalmin nan. Shi sa muka fito shi mu suke ba ta, shi mu ce Ustaz ba takalmi. To shi Ustaz ya ce dama sunna ya yadda ai sallah da takalmi. Shi yasa daga yau shi manzo Allah Ustaz ya kawo hadisan sallah da takalmi, yayi bayani ya tabbata cikin sunna sallah da takalmi. Shikenan malam, akwai wani cikin masallacin nan a sha abin ya ba shi haushi. Mu kuma da aka ce ayi sallah da takalmin, muka je muka nemo irin manya-manyan shushun nan, kowa kaga yara ana fama ya za yi a yi sallah. Farko a yi sallah da takalmi kenan. Ya jima ya yi karatun da aka gamsu aka ce to yau za mu yi sallah da takalmi. Wani dattijo na cikin masallacin fa, muna salamu alaikum wa rahmatullah salam, gaba da an yi haka shi ya kama shun ya ja ya jefa shi waje. Wato abin ya ne ya ba shi haushi. Yanzu ba da yaron kake ba, da wa kake? Wa ya ce sallah da takalmi? Manzo Allah. Yanzu ko misali yanda aka shirya masallacin ai ya kyau ko? Yanzu da wani ya shigo da kai ya ka shigo wani masallaci da takalmi shi ka ji sunna ne, mu ba mu yadda. To kaga cewa babu ku yaddan nan, kai inkarin sunna kenan. Da duban ga da kuke ganin ga da masallacin ga da sunnan manzo Allah, wani ke da girma? Sunna. Abin da ka auna kenan. Akwai wani manyan cikin malumanmu ya ce kaman in dai wai an ce a duba da duban zamani da yadda cikin masallaci yake, ya ce in dai wani abu na cikin zamanin ga ya hana sunna, a share da duma tabbatar da sunna. Da mai ranar tashi alkiyama kawai in ka ce kiyama kawai dan sunna na iya kai ka gidan aljanna. Manzo Allah ya ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Manzo Allah ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani Faqad aba. Shi sa biyayyan sunna yana buɗe mu da kofofi. In kuna son ku zauna lafiya, bukatan ku ya biya, yaran ku su yi albarka, su zama yaran ƙwarai, suna cikin Turawa ma su yi albarka, suna cikin Turawa zama haddatan Qur'ani, suna cikin Turawa zama civil engineers, su zama yaran ƙwarai. To ku yi ma manzo Allah biyayya, an sama yaran ku albarka. Yanzu aka nuna muku bayanin ga, akwai wanda yaron shi Jaman ga ya haddace Qur'ani. Limaman da ke ba da sallah masallacin ga dewan su Jama ka haife su, Hamburg ga ka haife su, suna ko ba da sallah. Da mun san hafizan gida suke fitowa. Farkon zuwa na masallacin ga, lokacin muna wani wuri ne haka, wallahi da na ji yanda yaran ke karatu ga caman, ban yadda na ba da sallah ba har na koma gida. Can da yaran gana karatu, me zai shiga gaban? Ga Ustaz nan garin da na ji karatu shi ya bani mamaki. Na jima da in ji baki na irin karatun shi nan. Duk ma da cin Qur'ani ya san yadda karatun yake. Karatu ne tsaf kamar tofi alewa. Ba ina zuga shi ba ne. Amma ga da na ji nashi muna tarawih ko ya fita, wan ya shiga, ka rasa wan ya fi iya ko wan ya iya, kuma cikin Hamburg. Da kuwa abin Ghana ake fitowa da shi. To in wanga sun yi karatu, mu me za mu zo, mu me za mu zo mu yi na? Shi ne sai ya baya kurun ni ma in saurara ya kare. Ba kowane lokaci ne kana Allah Allah ka shiga gaba ba. Ka saya kai ma kai me? Ka saurara. To shi sa in kun kama sunna, yaran ku sun yi albarka. Ka ku yadda ana tafiya, ka ku yadda saboda wani ku compromise sunna. Akwai wani su kasan Turai masallatayyansu saboda 'yan darika sun compromise sunna. Wallahi, wallahi, an ajiye ka daki a ce maka kaka yi bayanin, domin kun san bayanin tauhidi ko ya za ka yi she an taba mutanen. Wani kuma shi ce wai hikima ne za a yi ka kira sunansu. To man kira su ya za a gane su? Dole in kira su a gane su. Don baka gane su ka san problem. Yanzu na zuwan ga daga Hamburg ga Ustaz ya bani wani app, na ce lafiya, shi ya ce kaga app ga shi zai ta gaya maka kamera na ɓoye. Shi yasa kana zuwa shi ya ce kamera, kamera, kamera. A'a, shi yasa shi ni ban wasa da shi. Ina tafiya da na ga kamera shin ja slow. Ina tafiya kadan kadan na ga kamera shin ce mai haka shan wuce. Ashe ya kamata ka gane abin, kada abin ya yi me, ya cutar da kai. Sa ka gane wane ne Shehu Tijani, wane ne Shehu Ibrahim. Shi yasa da ka kashe ka slow down, ka bauɗe, ka kama sunna ka wuce. Dole a baka shine apun nan, apun nan shine mai alkitabu was sunna. Dole mu karantar da yaran mu illan Shehu Tijani da Shehu Ibrahim. Dole mu karantar da yaran mu illan Tijaniya. Dole mu karantar. Dole mu karantar da su illan shirka. Dole mu karantar da su illan bid'a. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Farko abin da ya kamata ka karantar da yaronka shine me? Tauhidi. Ka nisantar da shi game da barin shirka. In ka karantar da yaronka tauhidi, ya san girman Allah, Allah ya baka lafiya, ya maka albarka, ya biya maka buƙata, saboda ka kuɓutar da bawa, ka bari ya san wane ne hakkin, wane ne Allah. Amma kana shy away from tauhidi, kana shy away from akida, har ana zargin akida, wa akida ba komai, akida shine komi. Kun ga iskan da nake shakan ga, da hannuna, da kafana, da abincin da nake ci, da ruwa, akida ya fi shi duka. Shi sa kaka bar wani akuya na maka bayanin akida. Shi kaga wani akuya, akuya ma ya fi shi, don Allah ya ce in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Akida shine rayuwan. Kun ga ka shiga aljanna, akida ne. In kaga ka shiga wuta, Allah ya kiyaye, ka mess with akida. Shi sa wannan cikin 10 mun yi nawa kenan? Biyu. Kuma lokaci ya riga ya yi me? Ya kure. Akwai qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bi, akaltum ni'matallahi wa lam tu'addu shukraha, qultum innal jannata haqq wa lam ta'malu laha, qultum innan nar haqq wa lam tahrubu minha, qultum innal mauta haqq wa lam tasta'iddu la, qultum inna ash-shaytana aduwwukum fawafaqtumuhu, انتبهتم من النوم واشتغلتم بعيوب الناس ثم تركتم عيوبكم، دفنتم موتاكم ولم تعتبروا بهم. Wannan shine abubuwan da ya saura. Maluma suka ce in aka ƙirga 10 ga ba su kare ba ne.
Akwai wa'ansu kuma, amma wanga ijtihadi ke ƙoƙarin wane ne? Ibrahim Ibnu Adham. Domin mafi yawa addu'a in ba ikhlasi buƙata ya biya. Ai shine ma tauhidi ne yana ciki kenan, ko ba haka ba? Sannan kuma azkar na akwai adabu du'a, shi ma yana nan. Akwai lafuzan da zaka kira Allah da shi, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Sannan akwai yanda manzo Allah da kanshi yayi addu'a, yayi addu'a har mala'iku suka sauko daga sama. To wanga duka shine addu'a'u mukhul ibada, bi ma'ana addu'a'u ibada, addu'a ibada ne. Shi yasa na farko abin da nake roko shine ku dukan ku Allah biya muku buƙata. Amma gabani haka, duk zunuban da ku Allah ya yafe muku, duk zunuban da kuka yi, da wanda kuka sani da wanda kuka sani ba, da wanda kuka tuna da wanda wani ya manta, wani ya manta. Wani yanzu aka yayi zunubin nan shi ya tare mai biyan buƙata, yanzu ya manta. Yanzu haka akwai wani zunubi da kai shi yasa takardar jaman nan baka samu, amma baka tuna ka roki gafara ba. Wani ya taka wani, yanzu aka ina muku bayanin ga wani ya kulla da wani makirci, dalilin wannan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kuma tare maka. Ya kamata ka tuna ka roki gafara. Kai gulman mutane, intabahtum minan nawm washtaga. Wani ya zo America, ya zo German, amma gulma, gulma, gulma. Da mun azan kana gida ake gulma, ashe gulman Turai ya fi sauƙi, saboda wai in ka biya kuɗin fonin nan ana ya baka unlimited. Shi yasa in ya zo wurin aikin ya sa earphone nan kunni, da ya ce chairman, ko ya ce Salamatu, ko ya ce Yakubu, baki ji ba, baka ji ba, ana tutututu, yana aiki kuma yana magana, yana aiki yana magana, yana aiki yana magana, ya samu kuɗin ba albarka cikin kuɗin. Intabahtum minan nawm washtaghaltum bi uyubin nas thumma taraktum uyubakum. Ina da aibi na, amma shin zama na Abdulkarim ai dan iska ne, kuma zai yi abin da kake zagin shi da shin nan kai so goman shi, kai so goman shi. Anas, ai Anas mutumin banza ne, mu zan gwada muku wane ne shi, kaka damu, ni yanda nike bai boyuwa. Ni wallahi ni ban boyuwa ne sam, domin ban iya boyuwa ba, ko ina nake shali na ya fito da sauri sauri an gane ni. Ke sa kaka damu ka gaya da mutane, yanda ka gane sun gane. Ana zaune gulma gulma, kun ga gulma yana tare biyan buƙata. Kuma abin da yasa ta yake tare biyan buƙata, Allah bai yafe maka she mai shi ya yafe maka. Cin bayan juna, yi da mutane, wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuhu. Cin naman juna, malumma suna gulman malumma, sarakai na gulman sarakai, dattawa na gulma, samari na gulma. Da aikin mata ne, mun sai mun biya mun ƙwace. Shi yasa gulma bai sa bukatan ku ya biya. Akwai WhatsApp group na gulma. Wani yanzu aka nuna muku bayanin ga ya share asirin mutane kan WhatsApp group, mutane 500 na kai. To kaga wanga abin ka tare biyan bukatan ka 500,000 kenan. Shi san kuna son bukatan ku ya biya, ku kiyayi mutum. Mutum da kake ganin ga taba shi mutuwa ne. In ka taba wani, je ka roke shi gafara. In ko baka iyawa, ka tuba, ka ta roƙon Allah ya yafe mai. In kai sujada, domin akwai wani laifin da kai ma wani, ka gaya ma mai shi ba kyau, karewa lafiya. To kaka je ka gaya mai kuma, wala tulku bi aidikum ila tahluka, kaka je ka gaya mai kuma ya kashe ka. Shi yasa shi ka ta addu'a, Allah na yi ma wani laifi, amma na gaya mai ya zama problem. Ya Allah ka yafe mai zunubansa, ya Allah ka biya mai buƙata. Ka ta roƙon mai alheri, kana roƙon mai alheri, in kun kai gaban Allah to an ya sorting shi out insha Allah. Shi yasa Allah ya yafe mu duka, Allah ya yafe mu duka. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Sannan masallacin ga mun je Oberhausen, aka ce masallaci 750,000 euro. Ana fama a sai masallacin. She ka kai garin ga kake sani sai masallaci ya very very important. Yanzu haka muna bayanin ga nan Rahma kuma an samu masallaci za sai 4.5 million euro. 4.5 million euro. Akwai masallacin Turkawa da na yi sallah wani unguwa haka.
Wani mutum na shiga yana fita. Na gamu da wani dan Ghana, shi ce min, "Malam, kaga wanda ke shiga yana fita?" Ya ce shi ya sai masallacin. Cikin Hamburg yana can unguwan Neugraben kunna Neugraben ha. Ce shi ya sai masallacin, ce shi ya sai, ce shi ya biya. Ka gan shi yana cikin jinsin shi. Muna Atlanta, akwai wani bawan Allah ana ce Jihad sunan shi kenan, mutumin Palestine ne, yana da irin petrol sun nan. Larabawa attajirai ne, suka zo ba su kiwiya, shi yasa ba wuyan ai hasadan su. Duk maganar Saudiya, Saudiya hasada ne kawai, hasada ne. Saudiya, Saudiya hasada ne. Problemin kuma shi baka solve ba, kana na Saudiya. Saudiya, Saudiya kaza, Saudiya zan munafukai ne. Babanka ne munafiki. Saudiya ba munafukai ne, ubanka shine wa munafiki. Dan za a duba munafuncin babanka ya kashe na Saudiya gaba ɗaya. Saudiya munafukai ne, Saudiya kaza ne. Saudiya ai in ka ci mutuncin Saudiya, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzikhu min azabin alim. Kuma ka ci mutuncin Saudiya saboda wai wani mai zagin matan manzo Allah. Kana zagin Saudiya, ka je ka yi kashi su share, ka yi boli su share free. Garin kan da ka shiga tafi she ka biya. Saudiya free ke kashi. Ka je ka yi sallah, ka yi komi, kana bi ana baka abinci, kana kaza. Mu mun ga sun duba mu, suka duba mu iyalanmu, suka duba yaranmu, suka duba babanninmu, suka duba. Yanzu yara kuma na can suna duban yaran. Masallatai mu duka suka gigina muna. Rijiyoyi gashi nan. Duba, wallahi sun aiko. Akwai malamin da an bashi kuɗin da ya kamata ya gina university daga kasan Ghana, Saudiya suka bashi, sun bashi, sun yadda da shi. Bai gina Saudi, bai gina university ba, ko ya ci kuɗin. Kuma ana zage Saudiya mutanen banza ne, kuma ga kana mutumin banza. Wallahi da su baka kuɗi, ba negotiation, ba contract, ba komi, ko baka alkarim ba su aka da su baka cikin roba, ba check, ba komi, haka suke baka. Wani ya taba cewa wai ya gaya da wani balarabin Saudiya, Ghana in kai gonan bodiye ana samun amfani. Balarabe ba shi wuri over $250,000. Aka ce bayan shekara guda da zuwa girbe gonan bodiye. Balarabe ya zo ba kuɗi ba bodiye. Amma wanga mutumin gafawo kaga wani bi dan shi ya tashi yana zagin Saudiya, amma bai san abin da bai baban shi ne yayi ba. Shi yasa duba, kun ga Saudiya taba su kaman ka sa guba cikin bakinka ne. Kowa ya ji da me, kowa ya ji da kanshi. Yanda suke da problem, Ghana ma akwai me, akwai problem. Kuna da problem petrol, ku je ku solve. Kuna da problem, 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 ku je ku yi me, ku solve. Kuna da problem in sarauta, sarakan ku biyu biyu, maluman ku ba su shiri, kuna hasada, ku je ku solve, ku ƙyale Saudiya da me, da problem ta. Kisa wai nan ma sarakai biyu biyu ne. Organizers biyu, chairman biyu, ladan biyu, liman biyu. Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah, kuskuren ta Allah ya fi mata, inda ta yi daidai Allah saka cikin mizani. Mu dai ba mu yadda in je ranar tashin kiyama hakkin Saudiya za a kwashe cikin jikina sannan wuce. Duk wanda ka taba shi an ƙwace hakki sannan ka wuce. Kiyama baka wucewa she wanda ka zagi an yi me, an karɓi hakkin shi. Shi yasa Allah kiyaye mu baki ɗaya. Yanzu masallacin ga 4.5 million euro. Abinda ba ya yi duka ba barin duka. Abinda ba iya yi duka ba me, ba barin duka. Sai sa kaka rena an ce 4.5 million euro, shi kana ganin wai wai ba da mu aka bai da kai ake. Ana ce wai a journey of thousand me, a journey of thousand miles ana farawa da me, one step ne. Da ka taka ka fara kenan. Shi yasa da ka ba da 1 euro ai me kenan, an fara kenan. Da ka ce ga 100 euro ai me kenan, an fara. Da ka ce ga 1000 ai me kenan, an fara. Shi yasa Allahu akbar, Allahu akbar. Mu fara ko ka mu fara? Mu fara, mu fara. Manzon Allah zamanin shi in za nemi taimakon wuri shirin, kun san wanda ke fidda kowa cikin masallacin? Uthman ibn Affan. Allahu akbar. Da manzon Allah ya ce fi sabilillah, shi ka ga wuri ya shirun. Ka san kace fi sabilillah wuri ya shirun, kaman ba daɗi ko? Ko akwai daɗi? Wallahi shi Uthman ya daga hannu. Manzon Allah ya ce, "Uthman, lafiya?" Shi ya ce, "Manzon Allah, na baka rakumi 300." Eh, manzon Allah ya ce za mu buɗe masallaci, akwai wani gida, gidan nan na wani ne, shi an sayi gidan. Uthman ya tashi ya je ya ga mai gidan, ya biya shi kuɗi, ya kuma komo. Manzo Allah ya ce, "Uthman, lafiya?" Manzo Allah, Uthman ya ce, "Manzo Allah, a buge a buɗe, na sai na ba Allah. Za sha ruwa, ruwa za sha ruwa, ruwa. Ruwan nan kuma na wane ne? Bi'ru Ruma, kun san Bayahude ba, tun da Allah ya yi duniya ba a taba dan iska a duniya kan Bayahude ba. Wallahi mutumin banza duniyan ga. Bayan ina jin ko Iblis yana daga musu hannu. Domin shi Bayahude automatically dan iska ne wo. Ko Allah bai bari ba. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Bayahude ya ce Allah talaka ne, su ne masu kuɗi. وقالت اليهود يد الله مغلولة وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله. Shi yasa Yahudawa ma 'yan iska ne. Masu zagi sahabban manzo Allah su ma me 'yan iska ne, barawo da barawo su ci juna. Kun gane karatun? Yanzu barayi suka yi sata, she suka je raba kuɗi. Ko? She fada ya tashi. Kai kuma kai aka sata kudinka, she ka samu labari fada ya tashi, har guda ya halbe guda, me zaka ce? Kadan kenan. Yahudawa 'yan iska ne dama. Ba wanda ya taba cin mutunci Allah ya kai Yahudawa. Kuma mun zo mu yi karatun ku gane tun da aka yi duniya ba taba dan iska kan Bayahude ba. Su suka mutu fa, Allah ya tada su. Sun mutu. Suka ce, Musa, kai kada ke zuwa wurin Allah kana magana da Allah, ba mu yadda she mu ma mun je mun ji magana. Wallahi aka tai da su. Ubangiji Allah ya yi magana suka ji. Da suka kare, Musa ya ce mu ce, suka ce a لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة. Suka ce ba mu imani, kawo Allah mu gan shi. Wurin nan Allah ce fa akhadhatuhum as-sa'iqa. Nan da nan Ubangiji Allah ce mutu, ku mutu, suka mutu. Musa ya ce Allah, mutanen ga na zo na koma ba wani ma bai mutu ba, ba su yi imani ba. Amma in koma mutane 70 ga duka sun mutu. Ha, ai yanzu ba su ji ma. Shi Allah ce me kake so? Ya ce a raya min da su, in koma da su, in ba ka ba mi. Allah ya ce to su tashi. Wallahi da Allah zai tada su, na farko shin da Allah ya sa mai ran ya shiga, idon ya fara gani. Sannan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya bar idon shi na kallo, hannu na motsi, kafa na motsi, ya ganda Allah ya tada shi. Ya tashi ya saya yana kallo, 70 duka suka tashi. Ka san yanzu da in an koma ba shan da Musa ya yi dogon magana ba ko? Su ya kamata su zama me? Witness ko? Amma suna zuwa no, da aka ce su je yaki, suka ce ya Musa, inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Shi yasa 'yan iska ne. Allah raba mu da su. Ba a taba mutanen banza duniya kaman Yahudawa ba. Za a sai ruwa wurin shi fa, ya ce bai yadda. Annabi Uthman ya ta dabara, ya ta mai dabara, ya ce to, ya ce barin sai rabin rijiya. Ya ce ya za ka sai rabin rijiya? Ya ce in rijiyar 8000 ne, na biya 4000. Shi ya ce shi ayyaya. Ya ce in ka sha yau, shi man sha gobe. Shi nazari ya ce kai, wanga maganan ga na shiga. Kun san Bayahudi shi always yana neman da zai cuce ka ne. Shi ya ce to na sayar rabi, shi ya karɓi kuɗi. Shi Uthman ya je ce manzo Allah, rabin rijiyar nasi. Shi sa ni da shi bayayya ne, yau shi gobe ni. Shi sa ranan shi kar kowa ya tafi wurin rijiya. Rana na kowa ya je ya sha fi sabilillah. Shi sa mutum ya zo ya dibi wannan yau, shi kuma dibi na gobe. Haka aka yi a cika. In Ruma gari ya waye, shi zai zauna tun da safe har dare ba kowa. Tun da safe har dare ba me? Ba kowa. Karshe rijiyar ya zama me? Na Uthman ibn Affan. Shi yasa ran da aka hana shi ruwa, ya ce ku je Bi'ru Ruma ku kawo min ruwa. Suka ce ba baka. Ya ce subhanallah, Bi'ru Ruma da kudina na sai Bi'ru Ruma, yau a hana ni kwankwada guda. Mutum kenan. Shi yasa bayan Allah, wanga Uthman aikin da ya yi ga manzo Allah ya ce Uthman, zan gaya maka yanzu haka ba abin da zai kai ka wutan jahannama. Bayan Allah, Uthman ya mutu fa 1447 years ko? Yanzu haka cikin haramin Madina ana zana mai lada. Akwai bayani da aka yi ma, ban san ingancin bayanin ba. An ce inda rijiyar nan yake nan, yanzu an maida wurin ya zama hotel. In an shiga ciki, kuɗin nan duka akwai bank account na Uthman, ana fi sabilillah, yana shiga cikin account shi har tashin kiyama. Shi sa ba shi ka kawo 404.5 in number 4. Yanzu wani ya ce Anas na ba da 50 euro.
Wani ce ni ma na ba da 20 euro. Wani ce na ba da 100 euro. Ban san yanda nan fi sabilillah yanda ake a girgiza wuri ba. Don akwai wurin da ake yi a yi magana a girgiza wuri. Mun gane. To ku ban sani ba ko 10 euro ke girgiza wuri, ko 20 euro ke girgiza wuri. Domin daga Atlanta mun taɓa za mu sai masallaci wani shekara, sunan bayani jihad, da aka ce fi sabilillah, she kirawo ni, she haka ya zana wani abu kan takarda, she mika min, da na duba $120,000. Wani kuma ya daga hannu, sunan shi Brother Iqbal, ya ce, "Sheikh, 10,000 for me, 10,000 for my wife, 10,000 for my son, 30,000." Wani kuma sunan shi Brother Sam, she ce shi ma 10,000, 5,000 for me, 5,000 for my mom. Muka yi kabbara, shi ce, "But Sheikh, my mom is she died Christian, so 5,000 for her." Ce eh, ai bai aiki. She muka ce mai bai aiki tunda ta mutu me, innal lazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, Allah ce me, fi nari jahannama. Halinta dai ba mu sani ba ko? Abinda muka sani ne, duk wanda ya mutu kan Christianity ya kai gaban Allah ba me, ba aljanna. Wani hali ta mutu cikin mu sani, amma mun ga mai reality da muka sani. Wallahi kun sabi ne ban mamaki da wannan brother na soja ne, kuma ya yanka kusan wurin 50 zuwa 60 years. Shi ya ce to ba damuwa, 5000 na ya ba kanshi, 5000 na ya ba sauran mamatan musulman duniya duka baki ɗaya. To na san mu dai nan ga aikin mu bai kai haka nan ba. Shi yasa Allahu akbar. Wa zai fara daga hannu ya motsa nan ga da abin da Allah ya bashi? No. A'a, ni ban ce 10,000 ba, ban ce kuma 1000 ba. Abinda Allah ya sauke muku za ku taimaka da masallacinku. In 20 ne, ka daga hannu ce, "Malam, kuɗin 4.5 na ba da 20 euro." Sai mu yi kabbara ko? Allahu akbar, Allahu akbar. To ni dai ni na fara da kaina, ni na ba da 100 euro. Allahu akbar. Kai ka ba da nawa? Allahu akbar. Gaba wanga ya ba da 100 euro. Allahu akbar. Baka bayar, kabbara za ka yi kawai. Allahu akbar. Yanzu mun samu nawa kenan? 200 euro. Allahu akbar. Wa kuma zai ba mu? Yanzu mun fara 4.5 million euro mun fara kenan ko? Mun samu nawa kenan? 200 euro out of 4.5 million euro. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Allahu akbar. Ga ina jin ga Abdulkarim ya motsa. Allah, limamin masallaci. Wai, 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 5000 euro. Oh, ta 100 ne. Oh, na san 5000 ne. Oh, limamin masallaci ya ba da 100 euro. Allahu akbar, Allahu akbar. Na'am, na'am. Ga kuma muna so na Usman ma an faɗi, Abubakar ma an faɗi. Allahu akbar. To Allah ya saka muku da alkhairi. Iya gwargwado daidai misali, gashi nan na jin ga chairman masallaci, gashi nan kowa ku ta ba mu kuɗin ya shajja a wani. Kai nawa ka bayar? Allahu akbar. Ga wani ya ba da 50. Chairman. Allahu akbar. Chairman ya ba mu 500 euro. Shugaban tafiya ya ba da nawa? 500 euro. Allahu akbar, Allahu akbar. ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. Allahu akbar. Ga Imamu Ali ya ba da 100 euro. Allahu akbar, Allahu akbar. Amma Ali tun da chairman ya ba da 500, ya kamata Ali ya ba da 1000 ko? Ko da domin Abubakar da Usman da Ali ne, da Abubakar da Umar ne. Allahu akbar. Gashi nan ma'an, bismillah.
Allah ya saka muku da alkhairi. Gashi nan kowa ya bayar, Allah ya sa su cikin mizani. Ubangiji Allah ya sa albarka. Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya, ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ba mu ikon nisanta game da barin karya. Muna roƙon Ubangiji Allah kai hada muna karya da gaskiya, albashi mu rasa wanda za mu kama. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم. Akwai bayanin sayen masallacin 4.5 million euro na, akwai planning sayen masallacin yanzu. Da na faɗi yanzu, amma in na faɗi an ya baro muna aiki, musamman tun da sunana ya fito ciki. Shi yasa ba zan faɗi ba.
التكبير.
Mun sai masallacin nan insha Allah. Akwai inda za mu je kuma sai masallacin. Ba mu zuwa Kaulaha, ba mu zuwa Morocco, amma akwai inda za mu je ai me a sai masallacin nan insha Allah. An sai masallacin da ikon Allah, da ikon Allah. Amma ba mu iya mu zauna nan ba mu yi komi ba, amma mun sai masallacin nan a gyara shi yayi kyau, a yi wurin sallah, a yi wurin tahfizul Qur'an, a yi wurin karatun mata, a yi komai wurin yayi kyau. Mu ma namu ya fi na wayansu nan ga cikin kasan Hamburg. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.